Wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Dankano Multimedia. Nasiha ga matasa.
Da farko dai sunana Aliyu Y Ɗan Kano, sarkin waƙar Dokajin Toto, kuma ni mawaƙin Hausa ne.
Makita.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kan mu baki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, ni matashi ne kuma nasihohina ba sa wuce akan matasa. Matasa, ina sake kira a gare ku da ni kaina baki ɗaya. Yau nasihar da zan yi nasiha ce akan matasa, matasa masu aiki na gwamnati. Aikin gwamnati wani aiki ne wanda alhamdulillahi akwai rufin asiri a cikinsa 100%. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala domin ba da ban aikin gwamnati ba, to akwai abubuwa da yawa da ma'aikatan gwamnati zan ce ba za mu iya ba. To alhamdulillah mun gode kuma ba mu raina ba. Allah mun gode maka domin wasu da dama suna neman abin da muke yi su samu ba su samu ba. Muna addu'a gare su, Allah ya buɗe musu, ya ba su wanda muke yi ko wanda ya fi namu. To nasihata ita ce, matasa, mu sani cewa duk lokacin da muke gabatar da aiki na gwamnati, aiki ne wanda yake a lissafe, ma'ana wanda ake biyan ka duk wata. Kuma idan Allah ya maka tsawon rai, shekara 35 za ka bar wannan aiki. Idan kuma shekarunka suna da yawa lokacin da ka shiga, shekara 60 za ka bar wannan aiki. Ka sani lokacin da ka kai wannan shekara 60 ɗin ko kuma ka kai shekara 35 da aiki, akwai aikin da idan an baka shi ka yi, duk kuɗin da ake samu a ciki, wallahi ba za ka iya ko kaɗan a cikinsa ba. To ya kamata mu tsaya mu yi tunani, mu sani cewa a shekara 35 ɗin nan an raba ta kaso uku da kaɗan a ciki. Akwai goman farko, shi muke ɗauka kaso ɗaya, akwai goma na biyu, akwai kuma goma ta uku, sai kuma biyar ta lissafi yaya za ka gama aiki da kuma addu'o'i Allah ya sa ka gama aiki lafiya. To a goman farko nake kira ga matasa a cikin wannan nasihar da nake yi ta yau. Duk abin da kake a cikin wannan goman farko, ka tsaya ka yi lissafi, ka sani cewa aikin gwamnati ba aiki ne na dawwama ba, ko ka yi ka gama, ko wani abu ya shigo ma a cikin aikin, ka bar shi kana son sa, ko kuma da kanka.